ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wallazina sabaru, da kuma mutanen da suka yi haƙuri. Wannan fa duk tun daga ulul albab ɗin nan ne. Afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma inna ma yatadhakkaru ulul albab. To ulul albab ɗin nan masu hankali su ne alladhina yufuna bi ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq, su ne alladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, su ne yanzu waɗannan alladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri, amma haƙurin nan ibtigha'a wajhi rabbihim, suna neman yarda ta ubangijinsu. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga abin da muka ba su, sirran wa alaniya, a ɓoye da bayyane, wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, kuma suna ingije mummunan abu da kyakkyawa. Ula'ika, waɗannan, lahum uqbad dar, su ne gida na ƙarshe mai kyau ya tabbata a gare su. Wallazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri. To sai haƙuri. Haƙuri ɗin nan Allah ya gaya mana haƙuri idan ya tashi ba wa masu haƙuri lada baya lissafawa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amin ya rabbi. Su masu haƙuri Allah in zai ba su lada baya lissafawa. Wanda ya ne za a ba shi 10 ko? Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. To yanzu wannan shi ba a lissafawa. Amma haƙurin yayi ibtigha a wajhi rabbi, yayi dan Allah. Ba haƙuri wanda zai zama haƙurin dole ba. Dan yan wuta ma suna yin haƙuri, suna cewa sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Haka suke yi. Islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Saboda haka kenan a da ku yi haƙuri da kan a ɗan wuta suna yin haƙuri, amma haƙurin na dole. Kuma shi haƙuri ɗin, inna masabru inda sadmatil ula. Haƙuri ɗin sanda ya tuƙo an haɗa maka zafi, ka taso kana sababi, kana so ka ɗauki fansa, sai ka tuna cewa Allah yana son masu haƙuri. Domin shi ce Allah yuhibbu sabirin, wallahu yuhibbu sabirin, yana son masu haƙuri. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri. Wata rana ya zo wucewa ya tarar da wata mata tana gindin wani kabari tana kuka. Ya ce mata, baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Ta ce, yau ai abin da ya same ni bai same ka ba ne, ko na kukanta ba ta tana ta kuka. Suka ce mata, wai kin san wa kika gaya wannan magana? Ta ce, a aka ce manzon Allah ne. Sai ta tashi ta bi, tana zuwa ta tarar da ya shiga gida. Kai a sa aka yi iso. Ta ce, ya Rasulallah, na zo in ce maka na haƙura ne. To madalla, amma shi haƙurin wanda ake so inda sadama shi kula lokacin da wannan karan na farko abin da tabo ya taso ɗin nan, kana neman ɗaukan fansa, to sai kai haƙuri. Ba sai an taro an baka haƙuri ba, ba sai suka yi ba sun sa baki ka yi haƙuri ba, ka ce ai kun ci albarkacin suka yi ba. To ba ka yi dan Allah ba dan suka yi. Ka yi dan Allah kawai. Kuma haƙurin mun yi mana magana cikin suratul Yusuf, irin haƙurin Yaƙub, fa sabrun jamil da annabi Yaƙub ya faɗa a gurare ba ɗaya ba. Ai abin da yake nufi ba wanda za ka gaya wa mutane ba. Wane ya rayuwar, wallahi ga ta nan ne abubuwan da ya sai haƙuri, wallahi muna nan muna ta haƙuri, ba haƙuri kake yi ba. Kai shiru kawai. Eh, kai shiru, Allah da kake yi shi ya sani. Shi yasa wannan ayat ce wallazina sabaru, amma ba ta tsaya nan ba, sai ce ibtigha a wajhi rabbihim. Haƙurin da suke yi suna yi dan neman yardar ubangijinsu. Wa aqamu salata, kuma sun tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma suka ciyar daga abin da muka ba su a ɓoye da a bayyane. Sadaka idan ta nafila ce an fi so a ɓoye. Dan hadisin nan na manzo Allah wanda Bukhari yake riwaya daga Abu Huraira, yana faɗar mutum bakwai wanda Allah zai yi mata da su a inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai tasa. Cikin su sai ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin akhfaha Hatta la ta'lamu shimaluhu ma za tunfiqu yaminu. Saboda ɓoye sadaka har sai da ya zama hannun hagunsa ma bai san me bayan da damar ta bayar ba. Idan sadaka ta nafila ce, ɓoye ta ake yi. Amma idan zakka ce, an fi so a bayyana ta don waɗanda ba sa a waɗanda suke yin wasa da yin zakka su san cewa ana yin zakka. Don haka abin da ake nufi a nan, ana nufin cewa Allah subhanahu wata'ala yana magana akan ciyarwa a ɓoye da kuma a bayyane. Sai kuma ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, suna ingije mummunan abu da kyakkyawa. Manzo Allah yana gaya wa mana a hadisi Mu'adh bin Jabal, cikin wasiyar da yake masa, sai yake ce masa: wa atbi sayyi'ati hasanata tamhuha, wa atbi sayyi'ati hasanata, wa atbi sayyi'ata hasanata. Idan ka tashi bibiyan abin da kai mummuna, to ka yi kyakkyawa, sai tamhuha, sai ya goge shi. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Kuma dama abin da ake so, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Allah ya ce wa idfa billati hiya ahsan wa la tastawi alhasanatu wa la sayyi'a, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata ulaika lahum uqbad dar. Saboda haka wannan wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, sai ce wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Sai ma abucin babban rabo su ne suke iya ture mummunan abu da kyakkyawa. Aka ce in an ma mummuna, mayar da kyakkyawa. Waje za mu sayyi'atin sayyi'atu mithluha, amma sai Allah ce fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda ya yi rangwame ya yafe, to ranar sai na wajen Allah. A can gaba ya ce wala man sabara wa ghafa inna zalika la min azmi al-umur. Lalle haƙiƙa fa wanda ya yafe, ya yi haƙuri ya yafe, to wannan yana daga cikin manya-manyan al'amurra waɗanda Allah yake ba da manyan lada a wajensu. Ƙudurin aniya ne ke sawa a haka. Kenan a nan yana daga cikin azabi. A nan wajen Allah yana mana magana akan haƙuri, yana mana magana akan kula da sallah, yana mana magana akan infaki, ciyarwa, bayarwa. Ka bayar cikin abin da Allah ya baka. In ka bayar, ba shi ne zai sa ya ƙare ba. Rashin bayarwarka ba shi zai shi ƙarewa ba. Kuma kamar yadda Shaykhul Islam yake faɗa, yana cewa abin duniya baki ɗayansa cikin biyu dole sai ya yi ɗaya. Ko dai kana ji kana gani ya ƙare ya barka, ko kuma kana ji kana gani ka tafi ka bashi. Ko dai ya ƙare ga ka kai, ko ka ƙare ga shi shi. Cikin biyun nan sai an yi ɗaya. Ba wanda ya tafi da shi lahira. Aikin ka na kirki shi za ka tafi da shi lahira. Saboda haka bayarwa ne ba zai hana ba. Shi sa maza Allah ya ce ba kullum akwai mala'ika ɗaya a mahudar rana, ɗaya a mafaɗarta. Abin da ɗayan ke cewa, hadisin Abu Hurairah shahararren nan: Allahumma a'ti mumfikan khalafa, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Allah mai bayarwa, ka bashi maiwar gurbi cikin abin da ya bayar. Allah mai riƙewa, ka bashi asara cikin abin da ya riƙe. Shi yasa Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Abinda duk kuka bayar na wani abu, to shi zai mayar da gurbinsa. Shi ko fiye mai arziki ne, baya karewa. Shi ne kullum nakan gaya mana a Sheikh Sirrin bai ana cewa, yana cewa arzikin mutum wani yana saman kansa, wani yana saman tsakiyar hannunsa, wani yana hannunsa, cikin tafin hannunsa. Duk sanda ya ba da na tafin hannunsa, sai na tsakiyar ya mazo ya dawo nan, sai na saman kai ya sauko tsakiyar hannunsa, sai a sa sabo a saman kan. Amma in yana da bai bayarwa, bai bayarwa, shi kenan babu sabon arziki. Bai bayar da hannunsa ba, bare wani ya mazo, bare wani ya sauko, bare a ɗora sabo. Babu upgrading kenan, ba upgrading. Sai ka aka bar shi kenan, yana nan kawai, shi sai zama kawai tsohon yayi. Ana can an tafi digital, yana can analog shi, saboda ba sabon arziki. Saboda haka in kana so Allah ya baka, bayar.
Ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Shi ma wannan sai mun dage. Mummunan abu mu ƙoƙari mu riƙa mayarwa da kirki, ba da abun banza ba. Mun ga yadda manzon Allah yayi, duk abin da ake tunanin zai ɗau fansa a kansa sai da manzon Allah ya yafi. Ba da nan ina gaya mana ba a hadisin Anas bin Malik wanda Bukhari da Muslim suke riwaya, manzon Allah da ya shiga, Anas ya ce manzon Abdullahi bin Abbas ma ya rawaice shi. Siyakin Abdullahi bin Abbas shi ne wanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce wallahi lokacin da manzon Allah ya tsaya bakin ƙofar nan ta ɗakin Ka'aba ya ce ya ma'ashara Quraish, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, mai kuke tunanin zan muku? Suka ce alkhairi, dan uwa karimi kuma dan dan uwa karimi. Ya ce yau ba abin da zan gaya muku sai abin da dan uwa na Yusuf ya faɗa. Ya ce la tathriba alaikum al-yau, babu tashin tashi na, ba tuna baya, ba rarauka, ba zargi. Idhabu fa antum tulaqa, ku tafi kowa ya je an bashi nan, ba cewa aka yi imani ba. Sai da Umar ya ce wallahi sai ni ji gumi ya yi ko. Suka ce yau aka maka Allah saboda bai ce ai da zan shigo gari duk wanda na haɗa shi sai na ce mashi ai yau sai kun nan da ku bai ba dai ko ga wannan ɗin ba, ai yau ku bari ba dai mun shigo ba, a'a ina ai kashin ku ya bushe. Ina zaune ina jira manzon Allah ya ba da umarni mu ci gaba da gashi. Ai kawai sai manzon Allah ya ce ai ya yafi kowa ya ce wallahi sai yanzu gaba ki an sace, sai na ji gumi ya kunya ta kama. Ba na son haɗa ido da waɗanda na san mun yi wannan maganar da su. Kamar a ce to sai ka iya. Saboda haka haka ake yaɗewa. To sun ce lokacin tsayawa ya yi, insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan wajen. Ulaika lahum uqbad dar kuma jannatu adni. Saboda haka sai ku kwana a nan.